Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce nan fa Fituwa ta hau zuba faɗa wai Humaira na sane iskanci ne ta fara sabo, tunda har ba isa a sanya ta ta yi aiki ba. Ta tattara ta da ita da banza ta ba da ajiyarta, duk da cewa ranta ya yi wani irin tafarfasa yake yi na irin zagin da Fituwa ke yi mata. Korar yunwa dai ya ƙi fita a bakinsu. Ta kasa jurewa ta jiyo kamar ta mai da martani da cewa su ɗin ma asalin mahaifiyar maminsu Nijar ɗin ne ai. Daga can suka fito can ƙauyen Agadas, sai dai ta haɗiye tana albarkacin mami. Umita ta shigo ɗakin, ita tuni dama ta shirya cikin atamfarta mai kyau ruwan sararin samaniya. Fitar da ta yi aiken mami ne zuwa siyan kati. Mami ta ce ku yi sauri. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Wannan ne ya katse zancen kayan da Fituwa bata sanya ba kenan, sai kuwa wani ta sauya. Ba wata kwalliyar hayaniya Humaira ta yi ba, amma iyakar kyau ta fito tsaf. Ba su suka yi haramar tafiya ba sai 5 da kusan rabi. Ko da suka fito baki ɗaya, Ladidi kawai aka bari tana musu a dawo lafiya, sai kuwa su Musin da ke can ɓangaren Anna. Umita ta dube ta da murmushi. Kin yi kyau sosai, ta riƙe haɓa. Idan babu waɗannan buzayen a kusa ko? Suka yi dariya. A nan farfajiyar gidan suka sha hotuna a wayar Raihana da ke faman jan su. Su Taslim na gefe suna kallon su ita da Fituwa ko me suke tattaunawa. Mami na fitowa suka shiga mota kai tsaye ƙawataccen hall ɗin Marhaba suka nufa, inda a nan ne taron bikin yake. Ba ku mance katunan ku ba dai ko? Ba na so a je wurin taro mutum ya yi tsaye kamar wanda ya zo gayyar soɗi. Taslim ta haɗiye dariyar muguntar da ya so ƙwace mata har sai da Fituwa ta ɗan zungure ta akan ta nutsu. Katin Humaira tun fitar ta kiran mami ta ɗauke shi ta raba gida biyu ta wurga shi bayan gadonta. Umita da Raihana suka amsa wa mami bayan sun duba sun ga katunansu. Ita kuwa Humaira ko jakarta bata buɗe ba, tunda dai ta riga ta sani duk wani abin buƙatar ta ta jefa a ciki. Humaira, Taslim da Fituwa fa suka amsa da i na su ma nasu yana nan. Suna isa bakin ƙofar kowannensu ta fito. Motoci ne na alfarma faki a wurin. 'Yan mata har ma da manyan mata 'yan gayu kawai kake gani a wurin. Kasancewar angon Shema'u ɗa ne ga kwamishinan 'yan sanda, hakan ya sa motar 'yan sanda har biyu a wurin suna lura da shige da fice. Mami ce ta soma gaba suna gaisawa da wata 'yar uwar aminiyarta. Ta miƙa mata kati ta shige. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Taslim da Fituwa ba, sanin muguntar da suka shirya wa Humaira. Suka shige abinsu zuciyarsu fari ƙal bayan sun miƙa katunansu. Raihana ma tuni ta yi gaba. Umita kuwa ganin yadda Humaira ta rikice da bincike jaka ya sa ta tsaya gami da ja da baya ta ba wasu hanya. Lafiya ya kika tsaya? Humaira ta ja guntun tsaki, wala ban ga katina bane, kin ga baya cikin jakar. Ta dafe ƙirji, ba dai a gida kika bar shi ba. Ta girgiza kai cike da takaici, ta kasa cewa uffan ma. Ganin suna tsaye kawai ya sanya ta duban Umita. Shiga ciki kawai, ni sai na koma gida. Girgiza kai Umita ta yi, a awon layi sai dai ni na koma. Ke da Shema'u da kanta ta danƙa miki kati? Nan fa suka yi ta ja in ja, a ƙarshe dai Humaira ta ce, to na ji, shiga ciki sai ki sanarwa mami mu ji me za ta ce. Allah kuwa ba inda zan je, ina nan zan jira ki. Umita duk sai ta ji ba daɗi sosai. Humaira a daren jiya ta ci burin bikin ba don komai ba sai don cewa da ta yi tana so ta ga ya ake gudanar da biki a ƙasar nan. Ba ta taɓa halarta ba. Ganin ta tsaya ya sa Humaira dafa kafaɗarta. Rantsuwa fa nayi, kin san ina nan ɗin babu inda zan je. Jin haka ya sa ta gyaɗa kai ta juya ta shige ciki. Ita kuwa ta ja baya ta koma can gefen titi jikin wata baƙar mota mai tintak ta tsaya. Fadil fitowarsu kenan daga Bristol Palace da ke kan titin Fansanta.
IBB ke jan motar yayin da shi kuwa ya kwantar da kai jikin kujera, idanunsa limshe. Babu abin da ya kai su face gaida abokin baban IBB da ya zo daga Kaduna zai tashi zuwa Egypt sakamakon rashin lafiya. Hall ɗin nan baya rabo da biki. Jin haka ya sa hankalin Fadil ya buɗe idanunsa. Cikin ido da hukuncin Ubangiji, dubansa ya sauka kan Humaira da ke tsaye ta harɗe hannuwa a ƙirji, fuskar nan a ɗaure kamar koyaushe. "Wait please." Yanda ya yi magana da sauri ya sa IBB shi ma soma tafiya a hankali gami da neman wurin parking. Sai da ya daidaita motar a gefen kafin ya dube shi da alamar tambaya, "Lafiya kuwa?" Fadil ya soma ƙoƙarin cire seat belt. Ita ce, "Bana so na ƙara rasa damar da za ta kuɓuce min." Ganin yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ya sa IBB saurin dafe hannunsa. Fadil ya dube shi, "What? Kana nufin kar na je?" Girgiza kai IBB ya yi, "No, ba haka nake nufi ba. Sai dai ina so ka bani damar mu je tare. Idan kuma da hali kar ka ce komai, ma'ana kada ka yi mata zancen soyayya." Fadil ya sauke ajiyar zuciya yana hangenta cikin side mirror ba tare da ya ɗauke idanunsa ba ya amsa, "Okay." Daga haka IBB ya kashe motar suka fito kusan lokaci guda. Gaba ɗayansu ƙananan kaya ne jikinsu. Fadil baƙar t-shirt ne a jikinsa mai ƙaramin hannu sai blue jeans. A tsintsiyar hannunsa kuwa agogo ne ɗaure na fata baƙi, sumar kansa baƙa wulik sai sheƙi take yi. Ya fiddo gilashinsa baƙi a aljihu ya rufe ƙwayoyin idanunsa. A yanda ya karanci Humaira a farkon haɗuwarsu, hatta da kallo ta tsana. Baya jin kuma abin da zai iya jurewa wato kallonta, musamman ma yadda ya kasance sun fi watanni 2 ba su sake haɗuwa ba. A ɓangaren IBB kuwa blue t-shirt ya saka da baƙin wandon jeans, kallo ɗaya idan ka yi musu sai ka ƙara. Fadil fari ne tas kuma dogo har ya so ya fi IBB tsawo, shi kuwa yana da ɗan duhun fuska, balle idan ya jera da Fadil kai tsaye za ka kira shi da baƙi. Tana nan tsaye bata motsa ba har suka ƙarasa wajenta. Wani irin bugun ƙirji Fadil ke yi, kallonta yake tun daga sama har ƙasa. Baya jin ta haura shekara 18 idan ma ta cika hakan kenan. Amma ƙirarta ko a yanzu abin a kalla ne, ina ma kuma ga nan gaba. Ya ja numfashi daidai sadda suka ci birki a gabanta. Sallama IBB ya yi gare ta, ta bar duban wayar da take yi a ƙoƙarinta na kiran mami ta ce mata ita kam gida za ta koma. Zaratan samari suka tsaya, wani irin kwarjini ya mamaye ta da har ta kasa tantance su ɗin ko su wane ne, ta mance ma a inda ta san su. Da ƙyar ta amsa sakamakon nauyi da harshen ta yi, daga haka kuma ta ɗauke kai ta raba jikinta da motar da nufin barin wajen. "Kamar baki gane ni ba ko?" Cike da ƙosawarta ta tafi ta dube shi, kallo na ƙurilla don ta fahimci ko da gaske ke ta san shi ɗin. Duk da cewa ba wannan ne karan farko da samari suke mata irin rainin hankalin nan ba idan sun ga bata kula su ba. Amma haka nan a ranta ta ji wannan dai ya yi kama da kamilallen mutum, ba ta jin zai iya mata ƙarya. Bayan gama kallonsa ta mai da ƙwayar idanunta kan Fadil, bata ci nasarar ganin halittar ƙwayoyin idanunsa ba, shi kuwa wani yaryaji tun daga tafin ƙafarsa har tsakar kansa. Da ƙyar ya iya jarumtar juya fuskarsa gefe kafin ita ɗin ta kai ga ɗauke nata ƙwayar idanun a kansa. Ta tsuke baki ta ce, "Ban gane ku ba." IBB ya yi mata bayani a taƙaice, nan da nan kuma ta ɗan sakar mishi fuska. Ko babu komai ta ji daɗin mutunta ta da ya yi a wancan ranar, wanda tun daga shi Musaddam bai ƙara gigin shiga hurumin Raihana ba. Ba ta da masaniyar ko Fadil mai yawan kiranta shine tsaye a nan ko kuwa wani abokin na IBB ne daban kusa da ita, hakan yasa ta gaishe su baki ɗaya suka amsa. Fadil kam leɓɓansa suka motsa, amma tuni ya yi nisa a kallonta. Bai san lokacin da ya ƙara mayar da hankalinsa kacokan kan kyakkyawar fuskarta ba. "Wallahi ina son ta," ya yi furucin a can ƙasar ransa kafin ya sa haƙori ya cije leɓensa ya sauke numfashi na nauya. A cikin ɗakin taron kuwa Taslim da Fituwa suka hana Ummita zuwa ga mami. Ƙarshe suka ce ta zauna, su za su je su shigo da Humairan. Suka fito suka ƙara amsar katunansu suna dariyar mugunta. Kawai burinsu su ga fuskar Humaira, a ƙarshe su ce mami ta ce ta wuce gida, ba za ta sanya ta roƙon kati a nan ba. Haka suka fito suna ta rarraba idanu. Fituwa idanunta ya kai kan IBB da ke tsaye yana zuba wannan murmushin nasa mai tsada. A gefensa kuwa wani haɗaɗɗen matashi ne da ya zarce shi a haɗuwar. Ta ɗan murza idanunta tana ƙara duba, tabbas IBB ne. "Ki zo ki raka ni, wayyo zuciyata, me IBB ke yi a wajen bikin nan? Ko abokin ango ne?"
Taslim ta juyo, tuni Fituwa ta soma tafiya. Ganin haka kawai ta mara mata baya. Shi kuwa IBB babu abin da ya sanya shi murmushi illa ganin da ya yi Humaira ta ɗan saki jiki da shi, tana sanar mishi cewa ai kam daga ranar Musaddiq bai ƙara shiga rayuwar 'yar uwarta ba. Alhamdulillah, hakan yana da kyau, sai ki ci gaba da yi mata nasiha, Allah ya ƙara nesanta ta da ire-irensu. Murmushi Humaira ta yi lokacin da take amsawa da amin. Kallon Fadil bata ƙara ba balle ta fahimci hankalinsa kacokan akan teke. Har za ta tafi sai kuma ta ƙara duban IBB. Yauwa, ni kam ranar da abin ya faru akwai wanda ka ba lamba ta? Fadil ya yi saurin dubansa, girgiza masa kai ya yi, don haka ya dube ta kamar bai fahimce ta ba. No, me yasa zan ba wani lambar ki alhalin ko ni ban taɓa kira ba? Ta ɗan yi shiru haka kawai ta ji abin kamar rainin hankali, amma ta rasa tsakaninsa da wancan Fadil ɗin mai kiranta a waya wane ya raina mata hankali. Don haka ta ce, baka da aboki mai suna Fadil? Fadil da ke tsaye ya ji tamkar ta ci gaba da ambaton sunansa, sanadiyar haka ba ƙaramin daɗi ya yi mishi ba. IBB ya ɗan yi gyaran murya domin an karar da Fadil ganin yadda ya haɗe hannuwa a ƙirji yana faman zuba murmushi. Sai kuma ya ce, yau na fara jin sunan gaskiya, wani abin ya faru ne? Ta girgiza kai, a'a ba komai. Humaira gaba ɗaya suka juya inda kiran ya fito. Taslim ce fituwa kuwa idanunta sun cicciko da ƙwalla. Ji take ƙirjinta na wani zafi, mutumin da take kwana da shi da tunanin shi. Shi dai wanda ya gagari kowace budurwa da ma bazawara a jami'ar su, shi ne tsaye a gaban Humaira. Kucakar da bata kamo sawunta a kyau da hasken fata ba, yana mata murmushinsa mai tsada da take ji a ranta za ta iya kashe ko nawa ne ganin ita ta samu wannan damar, amma a banza gashi nan yana jifan Humaira da shi. Taslim kuwa ta yi mutuwar tsaye wajen kallon Fadil, sai yanzu take jin ba son Hamza D take yi ba, son ƙarya ne wannan abin da take ji game da Fadil a yanzu shine so, soyayya kuwa ta haƙiƙa. Fadil ya nanata sunan da ya ji fituwa ta ambata, Humaira, shakka babu ta dace da masu sunan. IBB kuwa ganin fituwa ya sanya shi tamke fuska kamar ba shi ne ke yi wa Humaira murmushi ba. Sai gaba ɗaya matasan suka yi musu kwarjini, ita fituwa da ta yi niyyar wulaƙanta Humaira a gabansu sai ta yi laushi, yayin da Taslim dama tuni miyan bakinta ya kafe. Tunani take irin waɗannan tsadaddun ai sai irinsu masu zubin Larabawa. Da ƙyar fituwa ta yi magana, Mami ta ce ki wuce ki tafi gida tunda dai kin manta katinki. Jin haka sai ta ji babu daɗi kaɗan. Ta ƙwalla faranta a bikin nan ba don komai ba sai son ta ga yadda tsarin bikin yake a nan. Hatta da fuskarta ta nuna rashin jin daɗinta. Taslim kuwa da sauri ta gaida IBB da Fadil har da ɗan ladabin ƙarya suka amsa. Sorry, bata samu shiga wurin event ɗin ba ne? Fadil ya tambaya a sanyaye, tun zuwan saurin sai a sannan ne ya yi magana. Humaira ta dube shi kamar muryar mutumin nan nata na waya. Ya kau da kai ya ƙara shan mur kar ta samu fuskar tambaya. Taslim da ta kusa shiɗewa jin ya yi mata magana, duk kuwa da cewa akan Humaira ne ya sa ta saurin tankawa da wata irin murya cike da yanga. E, ta bar katin nata ne a gida. So, shine maman mu kawai ta ce ta koma tunda ba za ta samu shiga ba. Humaira ta tsaya kallon ikon Allah kawai. Mamaki da haushin irin wannan karairayan murya na Taslim ya cika ta, har sai da ta ja guntun tsaki da sautinsa bai fito sosai ba. Mu je, yana faɗin haka yayi gaba. IBB ya kalli Humaira, ku je za ki shiga yanzu insha Allah. Ta amsa da to, ta bi bayansa ita da Taslim, ita kuwa Fituwa ta ja birki gefen IBB, ya kau da kai tamkar bai san da ruwanta ba. Amma malam baka gane ni ba ko? Ni ɗalibar ka ce. A ban san ki ba, ya tara hanzarinta da sauri, daga nan ya taka ya nufi wurin motarsa ya tsaya. Fituwa ido ya raina fata ta dubi wasu maza a gefe tsaye da wasu 'yan mata da ma matan auren da basu kai ga shiga ciki ba. Da basu kai ga shiga ciki ba. Suna mata dariya, tana kallon su suka ɗauke kai. Gwiwa a sake ta kama hanya ta bi bayan su Taslim. Ranta ya yi tsananin ɓaci, ita kam ta soma gajiya da wulaƙancin IBB. Amma za ta yi haƙuri tunda Anti Jannat ta haɗa ta da wata ƙawarta da ke garin, za ta yi mata rakiya wurin wani malami a yi musu aiki a kansa. Amma zuciyarta na kokwanton aikin don ta ji waɗanda suka buga sun kasa a kan shi. Humaira kuwa na tsaye gefe, Taslim na tambayar ta inda ta san su IBB, ta yi banza da ita kamar bata ji ta ba. Hankalinta na ga Fadil da ke magana da ɗaya cikin masu tsaron wurin. Bata sanya aka yi ba sai juyowa ya yi wannan karan gilashin da ya rufe ƙwayar idanunsa ya cire, limsassun ƙwayoyin idanu suka bayyana suka kusan susuta Taslim har bata san ta ce ma sha Allah a fili ba sai da Humaira ta ɗan dube ta. Shi kuwa cikin ido ya kalli Humaira ya mata alama da ta zo, sai da ta ƙarasa dab da shi kafin ya samu damar magana.
A sha biki lafiya, a gaida mami. Ta ji daɗi sosai ganin da ta yi an ba ta damar shiga. Ta kuwa buɗe masa haƙoranta har wushiryarta na bayyana a fili. Na gode sosai. Ga Fadil shi ma murmushin ya bi ta da shi. Ji yake kamar ba ita ba. Bai taɓa ganin murmushinta ba sai yau, sai ya ji ina ma za su dawoma tana jifansa da shi. Always welcome. Ita dai ta yi gaba don bai san ba ta jin turanci ba ne. Ta dai tsinci welcome ɗin. Zuwan Mubarak ta ji yadda su Taslim ke faman welcome welcome har ta nemi fassararsa a wajen Ummita. Babu wani iyaka kuwa aka bari ta shige. Tana ɓacewa ganinsa ya mai da gilashinsa, ganin Taslim tsaye tana kallonsa ya ɗauke kai har zai wuce, sai kuma dabara ta faɗo masa ya dube ta. Gidanku ɗaya? Ta yi wani far da idanunta. I, babanmu ɗaya da ita. Ya ɗan jinjina kan. Idan ba damuwa ko zan iya samun full address na gidan naku? Ba musu, jiki na rawa ta hau yi mishi kwatance ta ƙara da faɗin. Ko na baka phone number ɗina, kaga ko da a ce baka gane ba sai na yi maka bayani ta waya idan ka tashi zuwa. Kamar ya ce a'a, sai ya tuna ba lalle ya samu cikakken bayani daga Humaira ba, dalilin haka kawai ya amince. Wayarsa ya ciro ya miƙa mata. Taslim ji ta kamar ta daka tsalle ta yi rawa da juyi. Hannunta har rawa yake yi, ya dubi yadda take danna wayar cikin rawar jiki. Ya ɗan taɓe baki. Ya fahimci inda ta dosa ƙwarai amma ya basar. Babu gurbin wata ɗiya mace a rayuwarsa. Madalla da Humaira da ta cirtuta har ta yi nasarar sace zuciyarsa. Ya karɓi wayar kafin ma ya tambayi sunan da zai yi saving da shi. Ta riga shi, sunana Taslim, kar ka manta ka yi flashing ɗina, kaga ko da ka kira zan gane kai ne saboda ban fiye ɗaga on number ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Bebu Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.